أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, miladiya 2024, muna 26 kuma ga watan Julai. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karantar da ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah, wanda idan ba mu manta ba muna babu ma ja'a fi tawadu'i rasulillah, babun da yake bayani akan tawadu'u, kaskantar da kai irin na manzan Allah, daga babi na 47. Mun karanta hadisin Wasil ibn Abdul A'la da ya ce Muhammad ibn Fudail ya ba mu labari daga Al'amash daga Anas ibn Malik, ya ce kana nabiyyu yud'a ila khubzi sha'ir wal ihala sanikha fayujib. Akan gayyaci manzon Allah zuwa ga abinci wanda aka yi daga waina na alkama da kuma kitse wanda ya daɗe ya fara lalacewa, sai manzon Allah ya amsa kiran, ya je ya amsa ya ci abincin. Walaƙad kanat lahu dir'un inda yahudiyyin, annabi yana da silke da ya ba da jingina a gumba yahude, ya auni hatsi, fama wajada ma ya fukkuha hatta mata. Annabi bai warware wannan jingina ba har sai da ya yi wafati, aka biya aka karɓo silken manzon Allah. Mun yi bayani a taƙaice, wannan ma ababun tawazu'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a gayyace shi zuwa ga abincin da ƙila a gidanka ma mutunta abin, ya karrama abin, kuma ya je ya ci, kuma ba tare da ya kushe ba. To haka manzon Allah ke da tawadu'u, tawada'a la an zillatin aw mahanatin. Yayi tawadu'u ba dan kaskanci ba, ba dan wulaƙanta ba. Ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja, amma yana da tawadu'u ne sallallahu alaihi wasallama sabila da kimman girma. An nihayatu hiya ruju'u ila bidaya. Kimman girma shine ba kowa ba, shine kimman girma. Duk wanda kaga yana takama yana son a girmama shi, to girman bai samu ba. Amma wanda girman ya samu, to yakan ji shi ba kowa ba ne, sabila da azaman Ubangiji ne za ta haska zuciyansa, sai ya gane girman ba nasa ba ne. Lokaci ɗaya Allah idan ya salabce wannan girman nasa, dai zamanto ba wanda ba yi da komai. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود الجفري عن سفيان عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك قال: حج رسول الله على رحل رث وعليه قطيفة لا تساوي 4 دراهم، فقال: اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة. محمود بن غيلان يا بام لاباري دقا أبو داود الحفري كو الجفري، دقا سفيان، دقا ربيع ابن صبيح، دقا يزيد ابن أبان، دقا أنس بن مالك ياتي حج رسول الله، manzon Allah ya yi aikin hajji ala rahlin rassin, akan abin hawan da shimfiɗin abin hawan wato tsoho ne. Alaihi qatifatun la tusawi arba'ata darahim, wanda an Shimfiɗin gaba ɗaya da aka yi akan abin hawan bai shige dirhami 4 ba. Don yana daga cikin alamu na girman mutum kaga irin abin da aka da linzamin da ya hau abin hawa ya zamanto wani abu ne mai tsada. Don wasu da ka ga har azurfa da zinare ake sawa ma doki. Amma manzan Allah ya yi aikin hajji wanda shine hajji na farko kuma shine na ƙarshe. Annabi so ɗaya ya aikin hajji. A wannan aikin hajjin abin hawansa shimfiɗin da yake bayanta ba zai shige dirhami 4 ba gabaki ɗaya. Amma Allah, annabi yana cewa Allahumma ja'alhu hajjan mabruran, ya Allah ka saka wannan aikin hajji nawa ya zamanto hajji karɓaɓɓe. La riya a fihi wala sum'a, ban yi domin riya ba kuma ban yi domin aji ba. To kaga wannan ma a tawadi'u, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekaran da ya shiga aikin hajji ya shiga ne da ƙumumuwan jama'a dubbai suna bayan manzan Allah. Shine alam ɗin, kowa a bayan manzan Allah yake. Shine watan, kowa taurari ne. Shine hatta khatarta maqaman la yutaru laha ko hatta ataita maqaman la yutaru laha ko lamma khatarta bihim iltafu bi sayyidihim kashawbi bil badri aw kal jund bil alami hatta ataita maqaman la yutaru laha ala janahin wa la yus'a ala qadami. Manzan Allah shine tuta a cikin rundunan, shine wata a cikin al'umma. Amma manzan Allah ya shiga wannan aikin hajji, abin da yake shimfiɗin abin hawansa gaba ɗaya bai shige dinari 4 ba, gaba ɗaya dirhami 4 ba, dinari 4 ba, dirhami 4. Annabi kuma duk da haka yana addu'a. Shine wanda Allah Ubangiji ya bashi amsawa mutlaki, duk abin da ya ce kawai an ce na'am ne, saltu'uta washfa'atu shaffa, ko me kace an yi, baya kai fayil gaban Allah a buɗe fayil ɗin a soke wani abu. Duk abin da ya kai gaban Allah to komai excellent ne, komai haka Allah yake so. Amma saboda maj'alhu hajji ne karɓaɓɓe, la riya a fihi wala sum'a, ba riya nake yi ba kuma ba ina yi ne dan aji ne ba. Wannan ma tawadi'un shugaba ne Annabi Muhammad. Allah ya ƙara mana san Annabi. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أخبرنا عفان أخبرنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس قال لم يكن شخص أحب إلى رسول الله أحب إليهم من رسول الله. قال وكانوا إذا رأوه لم يقوموا لما يعلم من كراهيته لذلك. Wannan hadisin daga Abdullahi ibn Abdurrahman ya ba da labari daga Affan, daga Hammadu ibn Salama, daga lam yakun shaksun ahabbu, sahabbai suke son sakaman manzan Allah. Babu shi wannan mutumi din, babu shi. Abin taimako ne Allah zai ki ba falala ma abin da ya zuba na jinin shahidai a wannan ranan. To sahabban manzan Allah suna ganin girman manzan, ana shige gona da iri, ba shige gona da iri zan ce ba, ai shige gona da iri a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan dole ne ma ga mumini ai, tunda Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu wa asila, ku yi tasbihi safe da yamma, annabi kuma ku girmama shi ku kambama shi. Allah bai faɗa mana iyakan ba, Allah ya ce a girmama shi ne, a kambama shi, a yi kaza, a yi kaza. Saboda haka girman manzan Allah, wato shi shige gona da iri a yaban manzan Allah ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ce haka ya faɗa, ya ce haka ya faɗa. To shi annabi ya shawari yake da sahabbansa, wa amruhum shura bainahum.
Sai ce, kun ji abin da wane ya ce baffan shi ya faɗa, me za ce? Suka ce, ƙarami wanda bai mallaki hankalin kansa ba, wane masoyi irinsa ya yi maka wannan kuma ka gaskata yaro a kansa? Kai ya Rasulallah, wannan ba abin a gaskata ba ne. Umairu bin Sa'ad ya kama kuka yana ce, ya Allah, idan gaskiya na faɗa, kai ne za ka kuɓutar da ni. Sai kuwa ga ayoyi, yahlifuna billahi ma qalu. Domin a lokacin da shi yaron ya faɗa, shi wannan sahabin, sai aka kira annabi baya so, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Duk da abin da wani sahabin sai yake cewa, wallahi laqad ra'aytu Kisra wa mulkahu wa Najashi wa mulkahu wa Qaisara wa mulkahu wa ma ra'aytu qauman yukrimuna sayyidahum Ikrama sahabati Muhammadin Muhammadan. Naga kaza, na ga Kisra, na ga Farisa, na ga Rum, na ga yanda ake girmama shugabanni a fadansu, amma idona bai taba ganin mutanen da suke girmama shugabansu kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama Annabi Muhammad ba. In suna gabansa suna sunkuyar da kai, atraqu ala ru'usihim, sai su sunkuyar da kai, kai ka ce tsuntsaye ne a kawukansu, saboda yadda suka kakkame ka sakril asam, kaman kututturan da bai motsi. Su ce uffan. In manzon Allah ya yi magana kuma bara ka ji komai ba, kawai sakitin da su yi shiru. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi yana daga cikin yanda aka halicce shi, mutum ne mai ɗaga murya, muryan shi irin yana da high ɗin nan haka, in yana jahri ba'dikum li ba'din allazi namtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim, wa ajrun azim, suna da gafara da kuma lada mai girma. To Allah ya sa mu cikin masu yin ladabi a janabin manzon Allah. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا جمي بن عمرو ابن عبد الرحمن العجلي حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي قال سألت خالي هند بن أبي هالة. Kafin ta auri manzan Allah ta auri babansa Hala, sai ta haife shi, sunansa Hindu. Don haka kaga da shi da Nana Fatima kaman wa yake yi wa Nana Fatima kenan ko a aihuwa, kaman wa yake yi ma Nana Fatima, kaga ya zamanto baffan su Sayyiduna Hassan kenan. Wa kana wasawa mai yawan sifanta manzan Allah, in ya zauna da aka ji yana faɗan sifofin manzan Allah da kamannin manzan Allah. Qala sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakhman mufakhaman, manzan Allah mai diri ne, mai gwaɓi ne, wanda an gwaɓaɓa halittansa. Ma'ana idan ka ga manzan Allah da ka gan shi a dire yake namiji, ba za ka gan shi yana da wato sirri. La'la'u wajhuhu tala'lu alqamari lailatal badr, fiskan manzan Allah yana kyalkyali, yana sheƙi kaman yanda wata daren 14 yake yin sheƙi, yake walƙiya. Fa zakara alhadisai, Sayyiduna Husaini ya ce fa sa'altuhu an dukhuli rasulillah, na tambayi babana Sayyiduna Ali akan yanayin annabi. Kana iza awa ila manzilihi, idan annabi ya je gidan shi, jazza'a dukulahu salasata ajza, yana raba shigansa gida kashi uku, ma'ana lokacinsa a gida yana raba shi kashi uku.
Ke shi a matsayin maf'ul, sai a ce a matsayin ibtida. Hidimomin kansa shi ma ibadan ne, ɗaya kuma hidimomin iyalansa shi ma ibadan ne. Duka gaba ɗaya rayuwar manzon Allah makaranta ne, annabi jami'a ne. Kuma hasken ba wai ido yake haskawa ba, zuciyanka da ka ji yana tabawa, yana reflecting a cikin zuciyanka. Sallallahu alaihi wasallam. Shine Albusiri ya ce laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Ina ma in ga wannan fiskan, in gani in sake gani, kuma in ka kalla ka sake kalla, bara ka taba kalla kallon ya gamsar da kai ya kosar da zuciyanka ba. Farji albasara hal tara min futur, sun marji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kalli annabi dai, shin ka ga wani abin da idan ka bai son gani? Duk abin da ka gani sai ka ce cif da cif kenan. Ba kaman wani ma ya raba shi tsakanin shi da mutane. Faradda bil khassati ala al amma, sai ya mayar da wannan lokacin wajen amfanar da keɓantattun mutane da kuma mutane gama gari. Al khassa a gurin manzon Allah su ne waɗannan ƙamaƙimul jibal na sahabbansa, irin su sayyiduna Abubakar da sayyiduna Umar da sayyiduna Usman da sayyiduna Ali da sayyiduna Talha da sayyiduna Zubair da waɗannan dai wa saboda muhimmancinsa. Akwai keɓantaccen mutumin da in ya kira waya za a ajiye wayan kowa saboda muhimmancinsa. Akwai keɓantaccen mutumin da idan ya yi magana za a yi shiru a ƙi jin kowa sai a ji maganansa. Mutane matsayi matsayi ne, annasu mutafawitun, kuma kowane mutum mai hankali ma a gurin shi mutane matsayi matsayi ne. Yana tafiya ne zuwa ga Allah. Idan bacci yake yi ya ya ce ma Abu Huraira, amma kar ka zo da ƙashi kuma kar ka zo da tsohon turoso. Sa'alani jinnun nasibiyin, aljanu na nasibi, nasabi ake ce musu ko, sun tambaye ni roƙa musu abinci saboda abincinsu ya yi yawa, sun tambaye ni guziri saboda ba su da abinci, suna yawan fataran yunwa. Fada'autu Allah Allah ya murru bi azmin wala rausin illa. Haka wanda ya masa rakiya zuwa gurin aljanu da daddare, annabi sai ya zana wani aljanu su cutar da shi, saboda shi ba irin manzan Allah ba ne, ba abin da zai cutar da manzan Allah, ba abin da zai taɓa ƙarfin ruhaniyan manzan sallallahu alaihi wasallam. Tana da ƙahraman akan mala'ika ma, ba akan wani wuta wai shi aljani ba, mala'ika ma. Jibril da aka ce annabi ya yi ɓari ya yi da rauni sabila da ita ba haske ba ne, ita yumɓu ne. Ba ina nufin maddan jismaniyyar manzan Allah tana da rauni ba, ba haka nake nufi ba. Abun nufi shine jiki bai ɗaukan wato fawa na hasken mala'ika, bai ɗauka. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da mala'ika ne a jikinsa, saboda haka dole jikin zai yi ɓari ya yi. Shi ma mala'ika ɗin zai ga abin da zai tsaya kallo ne shi ma, amma saboda jiki ne to jikin ya yi makyarkyata, amma ba wai annabin ba ne ya yi rauni, la, ba haka ba ne.
Yanzu misali, me yasa da aka sari manzan Allah, aka jima manzan Allah cewa annabi ya ji ciwo? To gashi ma lokaci yayi garuwa duka, ma iya tsayuwa a nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya za mu ci gaba daga yadda muka tsaya kenan. Wani shugaba baya yi, shi annabi dai ba a yin rashin gaskiya ne a gabansa sai ya ɗauki mataki. La ya ƙomu li gadabihi hatta yantasira lil haqqi, baya barin fushi sai ya taimaki gaskiya. Amma sauran abubuwa kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko wasu mutane ne suka zo suka musulunta, annabi yakan shugabantar musu da shugabansu ne. Annabi yakan ce to su bi shugabansu ne. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Zan yi wasu magana a ƙarshe dangane da yanayin wahalar rayuwa da ake ciki. Wannan yanayi da al'umma suke ciki na wahalar rayuwa, wallahi wallahi gwamnati in ta yi niyyar ta ɗauki mataki akan wannan abu, to ba shinkafa za a turo tirela 20 zuwa ga kowace state ba, ba maganin shinkafa ake yi ba. In dai kun yi niyyan ku ɗauki mataki ku warware wannan matsala, akwai ainihin matsalolin da shi yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Wannan tsadan rayuwan yana da alaƙa da wasu abubuwa masu ƙarfi guda biyu. Na farko, subsidy na man fetur da aka ɗauke. Na biyu, dala da yake da tsada, wanda dole sai dala. Dala yanzu shekara ɗaya kafin a shiga wannan yanayin, shekara ɗaya da ya shige, a dala tana da tsada, dala 500 ne, 600, ta gama tsada 700, 750. Amma dala ya ninka kuɗinsa, kuma mun san komai da dala ake yi, komai da dala ake siyowa. Kuɗinmu bai da value, dole sai an farfado da domin Najeriya ta samu yawan shigowan kuɗaɗe daga waje. Dole sai an samar da abubuwan da ake saya. Amma na sha faɗa mana, hatta crude man fetur, ɗanyen man fetur, haka ake ɗanyensa ake saida shi. Sai bayan an saida shi ne su da su tace sannan su dawo mana da shi. Kayanmu ne. Ya zama dole subsidy ɗin nan a duba yadda za a dawo da shi. Ya zama dole. Ba shinkafa tirela 20 ba, ko shinkafa tirela dubu dubu ce bai halatta ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Amma su ma yadda ku kuke da hange, suna da hange fiye da yadda ku kuke da hange. Ya kowa zai ji a jikinsa, saboda malaman su ne ake ganin su da kima, su yi magana a ji maganan da suka faɗa. Amma su kuma malamai, kafin ku zo ku ce wa mutane kar su yi zanga-zanga, me kuka yi? Me kuka yi domin hana zanga-zanga? Me kuka je kuka yi mitin, kuka zauna da shugaban ƙasa kuka tattauna? Wani alkawari shugaban ƙasa ya yi? Sai ku faɗa wa mutane ga abin da muka yi, muka tattauna, an ce za a samu sauƙi zuwa lokaci kaza cikin al'amuran kaza da kaza. Muna kiran ku da ku kame. Saboda haka kun ba wa mutane hujja. Amma babu hujja, babu dalili. Wannan ra'ayina ne, amma kuma bana cikin wanda zan ce dan kama hannun wani in ce ƙilu ta jawo bau, kar ƙilu ta jawo bau. In ya zamo dole za an fita zanga-zanga, duk hanyar da za a bi na neman zaman lafiya a bi. Amma idan ka je ka fita zanga-zanga, ka jawo zubar da jini, ka jawo ma jihanka rashin zaman lafiya, ka jawo ma kanka bala'i, To za ka fi kowa kuka, za ka fi kowa shiga cikin ɗan da na sani. Muna fatan duk abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar mana. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Kuma muna kyautata tsammanin da akwai shugabannin da suna ƙoƙarin su domin su ga an shawo kan wannan matsalolin. Akwai su, akwai shugabannin da suna iya ƙoƙarin su domin su ga an samu tsaro a ƙasar nan da.